Bismillahirrahmanirrahim. Makauniyar soyayya kashi na 12. Bayan na bar gida, abubuwa da yawa sun faru, daga ciki har da mutuwar Abbana, amma ban koma ba. Ana haka Abdul ya gudu ya bar ni, still ban farga ba. Zuciyata na raya min ba gudu yayi ba. Na yanke shawarar yin aure kafin ya zo. Na auri wani mutum dattijo wanda yake kashe min kuɗi a baya. Ashe babansa ne ban sani ba. Sai bayan an kai ni gidan muka haɗu da shi. A lokacin an yi min tayin na koma gida, amma da ke zuciyata ba ta mutane ba ne, sai na ƙi amincewa. Haka na ƙara bin Abdul. Gaskiya Aziza, kin yi wauta. A bar ma zancen sauran. Da auren wani akan ki kuma kike tare da wani? Wanin ma ɗansa? Haba dan Allah. Ke da kanki ma kin san wannan ba daidai ba ne. Ni dai shawara ta gare ki shine ki gaggawar komawa gida tun kafin lokaci ya ƙure miki. Kin ga da aurenki, mahaifin Abdul kuma bai sake ki ba. Ya kamata ki koma gida. In ma za ki koma gidan mijinki na da, sai ki yi tambaya gun malamai idan hakan ya halatta a gare ki. Sara, bana tunanin ina da sauran lokaci. Rayuwata ta gama lalacewa tun ina 'yar ƙaramata. Duk abin da suke faruwa da ni na ƙunci sakayyar iyayena ne, kuma na san a hakan ma ban ga komai ba. Kar ki ce hakan, Azizat. Komawar ki gida shine zai sassauta miki duk wata tsanani. Na san mahaifiyarki dole za ta yafe miki. Na baki labarin ne a taƙaice. Da kin ji wasu abubuwan, ke kanki tsine min zaki, kuma ba za ki ƙara ƙaunar saka ni a ido ba saboda munin abin da na aikata. Aziza, su iyaye daban suke, suna da tausayin 'ya'yansu. Wannan lokacin ne ya dace ki koma gida ko don ki inganta rayuwar Yasmin da taki. Haka Sara ta ci gaba da ƙara mata ƙwarin gwiwa har ta amince za ta koma gida. Hirar nishaɗi suke sai ga Williams ya faɗo gida. Aziza na ganin shi ta san ba za ta ƙare da kyau ba, domin ta san sarai ya tsane ta. Sara, ban hana yarinyar na shigowa gidana ba? Bata ba su amsa ba sai sun koyar da kai da ta yi. Tattarawa ta yi cikin mutuwar jiki ta koma gidan Abdul duk da tana cikin tsoro. Ya zan yi? Kowa ya tsane ni. Sara ce kaɗai ke tausaya min, ita ma kuma mijinta baya so. A hankali ta furta hakan bayan ta shiga, sai da ya ɗaure ta kafin ya ƙara yi mata wata dukar. Ya yi mata jina-jina. Still bai kunce ta ba, a faɗarsa a hakan za ta kwana a ɗaure. Cikin dare folisawa suka haura gidan aka kame Abdul sakamakon kama ogansu mai yi masu dillalin ƙwaya da aka yi. Ita kanta Aziza ɗin ganinta a ɗaure da aka yi ne yasa suka yi tunanin sato ta yayi, shi yasa aka bar ta. A taƙaice ana tuhumarsa da laifin saida ƙwaya ga satar mutum. Babu wani dogon bincike, direct gidan kaso aka kai shi, inda aka yanke masa hukuncin life in prison tare da aiki mai tsanani da shi da duka tawagarsu. Da ƙarshe abubuwan da Abdul ya aikata wa Karim ne ke faɗo masa ɗaya bayan ɗaya. Yau shi ma ya shiga inda Karim ya shiga, shi saɓanin hakan shi Karim ya fito, shi kuma yana ciki. Nasa ta har abada ne. Neman 'yan uwansa da Karim yake ido rufe domin ya nemi yafiyarsu, amma kuma babu hali. Ya shiga cikin ƙunci da nadamar kasancewa mutumin banza mai kuma manta halacci da yayi. Ita rayuwa dama juyi-juyi ce, ka aikata mai kyau zaka ga mai kyau da yardar Allah. Idan kuma ka yi akasin haka, kafin mutuwarka zaka girbi abin da ka shuka. Kada ka ci amanar iyaye, amini ko kuma masoyi. Yin hakan babban kuskure ne. Bayan ɗan wani lokaci, tana tafiya tana jan ƙafa, kallo ɗaya zaka yi mata ka tabbatar maka da hankalinta sam baya jikinta. Sauke niƙaf ɗin kanta tayi domin ta isa unguwarsu, bata so a gane ta. Tsayawa tayi tana ƙarewa gidansu da yake a kulle da ƙaton kwaɗo kallo. Nuhu ne ya zo wucewa, ta canza murya ta tambaye sa ina suke, ya bata amsa da tun da Malam Abdulkarim, wanda wasu daga cikin 'yan uwansa ke kiransa da Lawan, Allah ya masa rasuwa suka koma Yobe da zama. Allah sarki Abi, ka yafe min, na yi nadama, ta faɗa cikin sanyin murya. Tunanin a ina za ta samu kuɗin motar tafiya take, ji tayi an kira sunanta, da sauri ta juya. Ganin Marwa ce ta sauke ajiyar zuciya. Aziza 'yar bariki daga ina? Marwa kenan. Wannan sunar a da ne, amma a yanzu Za mu ɓata da duk wanda ya kira ni da hakan, daga ciki kuma har da ke. Duk wanda ya tuba don wuya babu lada. Wato kin ga an kama Abdul shine kika tuba ko? Cewa nake kin sha faɗin idan babu shi ba za ki iya rayuwa ba. Yanzu da aka garkame su a gidan yari, why not ba za ki bi shi ba? Ai wannan ba soyayya ba ce. Tsaki ta ja ta ce, wannan zancen iska ne wanda ba shi da asali. Ni da wannan surutun da ma wayarki kika ara min na yi kira. Babu kuɗin kira sai dai text. Shikenan bani. Karɓa ta yi ta rubuta kamar haka. Yaya Abdul, na san za ka yi mamaki idan na ce na yi nadamar abubuwan da na yi wa su Ummi. Ni kaina idan na tuna kunya da haushin kaina nake ji. Don Allah ka ba wa su Ummi haƙuri a madadina. Ina buƙatar yafiyarsu. Hakan ne kaɗai kwanciyar hankalina a wannan lokacin. Sai na ji daga gare ka. Azizat ce ta tura wa Karim da tuntuni ta haddace lambansa. Babu jimawa ya yi mata reply domin bai canza lamba ba. Tsoro ne ya hana ta karantawa, da kanta ta miƙa wa Marwa akan ta karanta mata. Farin ciki na ba zai misaltu ba. Allah ya amshi addu'ar mu. Tunda kin gane kuskurenki, babu abin da ya rage wanda ya wuce ki dawo gida. Yanzu dai ki faɗa min inda kike. Ina so na zo na ɗauke ki. Sosai Marwa ta yi baƙin cikin karɓan Azizat da aka yi a gida. Hakan ya sa ta ce, cewa ta yi Ummi ta tsine miki albarka. Kowa na family ya yi Allah wadai da ke. Ba a buƙatar ki domin tuban muzuru kika yi. Ki je ki ci gaba da girban abin da kika shuka. Don Allah Marwa, da gaske haka ya turo? Idan baki yadda ba gashi ki karanta. Ba sai na karanta ba. Dama na sani da wannan rayuwa gwara min mutuwa. Na san Karim ba zai taɓa karɓata ba, bare kuma su Ummi. Hawaye ta soma tana jan Yasmin da gudu tamkar mahaukaciya. ‘Yar iska, je ki ci gaba da rayuwa irin ta almajirai. Ta ya ma zan bari ki koma gida cikin sauƙi haka? Alhalin ni ina nan ina cikin ƙunci. A faɗar Marwa kenan bayan Aziza ta bar gurin. Tana cikin wannan gudun bata ankara ba ta shige wata gaban mota, sai da ta yi sama da ita kafin ta sauko da ita ƙasa. Jama'a ne suka taru a kanta, kowa na ambaton Allah. Raunin da ta ji ya ruɗar da su. Ta kasa fitowa a motar yayi a ranshi yana sakawa tun kan ya gama da wancan matsalar wata ta ƙara afka masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa cikin tashin hankali tare da fitowa a cikin motar. Hannunsa ya ɗaura a hancinta, babu wani alamun fitar numfashi. Cikin hanzari ya koma mota kamar zai ɗauko wani abu, cikin dabara ya juya, ba a ankara ba sai ganin shi aka yi ya figi motar a guje ya bar wurin. 'Yan wurin gaba ɗaya an rasa mai taimaka mata, da ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya suka watse. Babu wanda ya ji tausayi ko na ƴarta, kasancewar eriyan duk sun san labarin abin da ta yi. Tana shanye kan rana babu alamun rai a jikinta. Kusan Magrib Napep ya yi fakin nesa da inda take kwance. Samari guda biyu ne suka fito, fuskar su babu annuri. Juyawa ɗayan yayi ya kalli ɗan uwansa ya ce, Nuhu, Napep fa ba zai ɗauke su ba. Shi ma Ismail ina hankalinsa yake yi wannan aika-aikar? Wanda aka kira da suna Nuhu ya yi kwafa tare da amsawa da cewa, "Ok, ka tare ma motar ɗaukar itace." Haka aka yi kuwa, da motar itace aka ɗauke su zuwa asibiti. An ɗauki tsawon watanni kafin Aziza ta dawo hayyacinta, sai dai ta yi ɓarin ɗan ƙaramin cikin da take ɗauke da shi. A hankali take buɗe idanuwanta ta ƙarewa wurin kallo, yayin da ta gama buɗewa ta soma juye-juye. Ta yi ta yi ta tuno abin da ya faru da ita amma ta kasa, kawai ta fashe da kuka. Ismail da ke gefe ya matso kusa da ita, fuskarsa babu yabo babu fallasa ya ce, "Ki haƙuri baiwar Allah. Tsautsayi ne ya afka min na bige ki, don Allah ki haƙuri. Yanzu ki faɗa min adres naki na kai ki. War haka na san mijinki na cikin damuwa na rashin sanin inda kike." Me yasa baka yi min bugin da ba zan ƙara rayuwa a doron ƙasa ba? Me yasa baka sa an yi min allurar mutuwa ba? Me yasa ka bar ni na rayu? Rayuwata ba ta da amfani. Don Allah ka sa a kashe ni na huta da takaicin duniya. Tana kuka kamar za ta kashe kanta. Cikin rasa gane inda ta dosa ya ce, baiwar Allah, kin san abin da kike faɗa kuwa? Bata yi magana ba sai ma kau da kai da ta yi. Ko zan iya sanin wani abu dangane da rayuwarki? Faɗa maka ba zai amfanar da ni komai ba face jawo wa kaina la'anta. Tafiya zan yi, ina ƴata? Zan baki ƴarki amma sai na san wani abu game da ke.
Bawan Allah, kada ka jawo kanka masifa, ka bani 'yata kawai. Baiwar Allah, ni dai ban san ki ba, amma a shirye nake da na taimaka miki ko da kuwa baki cancanci hakan ba. Numfashi ta sauke ta yi shiru tana nazari. Wata zuciyar na raya mata cewa kada ta kuskura ta faɗi gaskiya, don yin hakan zai iya sawa ya fasa taimaka mata idan ya ji ɓarnar da ta yi. Amma na ta yi da hukuncin da zuciyarta ta yanke ba tare da dogon nazari ba ta ce, "Sunana Khadija, iyayena 'yan ƙasar Libya ne. Sakamakon yaƙe-yaƙe da ake a garinmu na rasa su da su da mijina. Bani da kowa sai 'yata Yasmin. Ina yawo ne kawai ba tare da sanin makomata ba." Sosai Ismail ya tausaya mata, cikin tattausar murya ya ce, "Ki daina kuka. Insha Allah zan kasance miki ginshiƙin rayuwa. Daga yau ƙunci ta ƙare cikin rayuwarki." Ta yi masa godiya sosai tana sanya masa albarka. Sunkuyar da kai yayi cikin shakka ya ce, "Sai dai ina ƙara neman gafararki. Cikin da ke jikinki ya zube." Dam zuciyarta ta ba da razananniyar ƙara, sai yanzu ta tuno da batun cikin da ke jikinta. Ta yi hamdala a rai tana mai farin ciki. A zahiri ko nunawa ta yi ta ɗan damu. "Khadija, wallahi ba ka bar wannan ba yanzu ba. Babu wanda isa ya canza ƙaddarar Allah. Duk abin da Ubangiji ya yi shine daidai. Na gode da kika fahimci hakan. Ki tashi mu je, dama kuma an ba mu sallama." Yana gaba tana biye da shi har suka je parking lot, ya ɗau motarsa suka wuce gidansa. Duk da kai gidansa babban tashin hankali ne, haka ya daure yana mai kyautata zaton ba zai samu matsala ba. Madaidaicin gida ne mai ɗauke da ƙaramin backyard. Shigarsu ciki ne ya bani damar ganin yadda tsarin gidan yake. Falo ne ɗaya sai ɗaki biyu a jere. Wata 'yar siririyar mata tamkar a hure ta ta faɗi na hango zaune kan kujera, hannunta riƙe da phone, ta yi zurfi cikin chatting. Murmushi bayyane a fuskarta. Daga bakin ƙofar ya tsaya gami da naɗe hannunsa a ƙirji yana kallon ta, cikin zuciyarsa banda sake-sake babu abin da yake. Jikinta ne ya bata ana kallon ta, ta maida dubanta ga ƙofa. Tuni ta ajiye wayar ta nufosa da gudu. "Yaya Ma'il, I miss you," ta faɗa tana ƙoƙarin hugging nasa cikin farin ciki. Hannunsa ya sa ya dafa kafaɗarta. "Bana so, ba za ki hugging ɗina ba. Babu wani missing ɗina da kika yi." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Haba yayana, ni ce fa." "Ni ma ai ni ne." Cikin salon yadda ta yi maganar cikin shagwaɓa shi ma ya yi shiru. "'Yan ƙanwata, amma ai kin san na hana ki chatting kuma kike yi. Me yasa raina ba zai ɓaci ba?" "Yaya, ba fa wani abu mara kyau nake ba, hirar da ƙawaye ne." "Mm, haka ne, daga nan su fara zuga ki ki fara raina mijinki ko?" "A'a yaya, to ni dai bani da hankali ne da zan yarda da zugin ƙawa? Ni dai na gaya miki ki rage chatting." "Shikenan dai. To yanzu sai a bari na yi hugging na abina ko?" Kafin ma ta ƙarasa ya haɗe jikinsa da nata. Duk abin da suke Azizat na kallon su, sun matuƙar burge ta. "Ina ma ban guje wa zaɓin iyayena ba," cewar Azizat tana mai ƙara yin nadama. Bata ankara ba sai gani ta yi ya ɗauke ta cak sun yi ɗaki ba tare da bin ta kanta ba. Toshe bakinta ta yi tana kuka sosai. Sun jima sosai a ɗakin kafin suka fito maƙale da juna. Ganin ta zaune bayan kujera ne yasa ya tuno da ita. "Subhanallah, don Allah Khadija ki haƙuri." Da sauri matarsa ta juya ta kalli inda yake kallo, ganin Azizat ya matuƙar tayar mata da hankali. "Yaya, me nake gani?" Cikin ɓacin rai ta tambaya. "Zai fi dacewa mu samu zama kafin na fara baki labarin wacece ita." "Washo rashin mutuncin ma ya wuce a yi da su a waje har sai an kawo min ita gida? Wannan shine sakayar da zan samu daga gare ka? Lalle na yarda maza ba su da tabbas. Ba zan zauna da karuwa ba idan har ina da ƙima a gurinka kuma kana buƙata ta. Ka je ka kare kanka gaban iyayenmu." Hijabinta da ke kan kujera ta zara, daidai inda Azizat ke zaune ta yi tsuru-tsuru ta tsaya. Tunaninta bai wuce kar a ce Fatima ta san ta ba. "Sai kin yi nadamar sanin mijina. Banza, 'yar iska kawai." Tana gama faɗar abin da za ta faɗa ta wuce. Ismail ya yi ta kiranta amma ko juyawa ta ƙi. "Ba zan so na zama silar rugujewar farin cikin ku ba. Na gode da niyyar taimaka min da kai. Allah ya biya." Ta faɗa tana hawaye. "Kina nufin tafiya zaki? To ki je ina, wa kike da shi?" "Ban san kowa ba, babu inda zani. Fatima na da zafin kishi ne, amma na san za ta sauko. Ko su iyayenmu idan suka ji niyyar alkhairin da zan yi, na san za su fahimtar da ita. Kar hakan ya tada miki hankali don Allah." Eh, dole kar ya tada mata hankali ko? Sannu Sadauki.
To yau idan hankalinta ya yi dubu sai ya tashi tunda take shirin shiga rayuwar 'yata. Shigowar mama kenan ita da Fatima take zabga uban bala'i. Kanta yayi da sauri ya ce, "An yi ni lafiya mama? Ka ci gidanku. Na ce ka ci gidanku, da ban wuni ba ka gani? Ka ɗebo karuwa ka kawo gida har kana da bakin tambayar lafiyata?" Mama, abinda Fatima ta faɗa miki akan yarinyar na fa ba haka bane. Oh, haƙƙun. Tun yanzu har ka fara ƙaryata matarka akan ta ko? Ba wai haka bane, amma ai ya kamata ku ji ta bakina. To baba, na yi laifi, a hukunta ni. Mama, ni fa ba haka nake nufi ba. Ismail, ka saurare ni, wannan umarni ne ba shawara ba. Kai maza ka ɗauke 'yar iskar matan nan da shegiyar 'yarta kafin nan da awa ɗaya. Idan kuma ba haka ba, sai na tsine maka albarka kuma babu ni babu kai, sai ka dawwama da ita. Rinannun idanunsa ya saukar fuskar mama, hankalinsa ne ya yi mummunar tashi lokacin da ya fuskanci ɓacin ran mahaifiyar tasa. Khadija, taso mu je. Babu musu ta tashi tana hawaye sosai don su mama har yanzu ɗacin magana suke faɗa mata har suka fice daga gidan. Direct gidansu ya wuce da ita, ya yi sa'a baba na nan, faɗa masa komai ya don haka ya ce su je gidan nasa. Fatima na kwance kan cinyar mama tana mata tsifa suka yi sallama. Mama na ganin Aziza ta yi ihu ta ce, "Wato kai Ismail ka daina jin magana ko? Uban wa ya saka ka dawo min da ita?" Uban shi ne ya ce ya dawo da ita, Baba ya bata amsa. Sun koyar da kai ta yi duk masifarta tana shakkar baba. Bayan sun samu wurin zama baba ya ce, "Ismail, ga ni ga mahaifiyarka da matarka, ka faɗa mana wace ce wannan matar da kuma 'yarta." Baba, wata ɗaya da ya wuce lokacin da aka sace Fatima ina cikin tafiya kaina ya ɗau zafi sosai. Ban yi auni ba sai gani na yi na bige ta. Bayan na kai ta asibiti wata ɗaya kafin ta warke domin ta ji rauni sosai. Sa'a ta ɗaya bata mutu ba, tashinta take faɗa min cewa marainiya ce bata da kowa. Shine na ce tunda Allah ya hore min baba a taimaka kamar yadda Allah ya taimaka mana. Babu wani alamun tausaya mata da su mama suka yi, sai baba ne dai ya jinjina wa al'amarin can ya ce, "To shi taimako dai abu ne mai kyau. Idan ka rufa wa wani asiri Allah sai ya rufa maka. Amma abin tsoro ne ka ɗauko mutumin da baka san asalinsa ba da sunan taimako." Sunkuyar da kai yayi cikin rai yana kyautata zaton baba zai shige masa gaba. Baba, wannan matar ba kamar yadda kake zato ba ce. Na tabbata ba za a samu matsala ba. Baba, mama, zamata da Ismail ta ƙare in dai ba zai kai ta inda ya ɗauko ta ba, in ji Fatima. Kwanciyarta ta yi kan cinyar mama tana rera kuka, shi kansa Ismail hakan ba daɗi yake masa ba domin yana ƙaunar matarsa ko don halaccin da ta yi masa. Fatima, don Allah ki haƙuri ki fahimce ni, ba ni da wani niyya illa taimaka mata. Harara mama ta watsa masa, tuni yayi shiru. Rarrashinta mama ta shiga yi tana cewa, "In dai ni na haifi Ismail bai isa ya ajiye wata bayan ke ba." Duk abin da ake Azizat na ji ta shiga ruɗin duniya sosai. Cin fuskar da ake yi mata ke mata ɗaci. Na bijirewa maganar iyayena, ban ga daidai ba. Abdul, ka cuce ni, ka gama da rayuwata, ka jefa ni cikin ƙangin rayuwa. Ina ma Allah zai ɗauke raina a daidai wannan lokacin, da na fi kowa farin ciki. Goge hawayen da ke bin fuskarta ta yi ta ce, "Ma ke kar ki sake ki kira ni da mama, ni ba mamarki ba ce," in ji mama cikin faɗa. Tunda abin ya zama haka, me zai hana ta zauna matsayin 'yar aiki ma Fatima? In ji baba. Baba, in dai ba umarnin hakan kake bani ba, ni bana buƙatan yadda duniyar nan za ta zama abin tsoro. Ba zan taɓa lamuncewa da labarin ƙaryarta na zauna tare da ita ba. A je wata rana baya nan ta kashe ni, ni bana son 'yar aiki. Ismail, dole ne ka maida yarinyar nan inda ta fito, don farin cikin Fatima shine namu. Ka tuna cewa amana take a hannunmu. Baba, kai ma ka goyi bayan na haƙura da aikin alkhairin da nake yi so na yi? Ƙwarai, umarni nake baka. Za ka iya mata alkhairi, misali ka bata kuɗi, wannan ban hana ka ba, amma zama cikin gidanka ne bai taso ba, tunda kaga zai iya janyo matsala a zamantakewar aurenka. Rintsa ido yayi yana matuƙar baƙin cikin abin da su mama suke faɗi. Babu yadda ya iya, haka nan ya tashi jiki a sanyaye. Sai a tashi a bi shi ko karuwa, in ji Fatima. Sumi-sumi ta ja 'yarta tana hawaye har suka fice a harabar gidan, bata yi yunƙurin cewa komai ba. To masu sauraro, zan dakata a nan, ku saurare ni zuwa wani lokaci domin jin yadda za ta